Dakarun rundunar soji sun kama wani mutum da ake zargi da shiga ƙungiyar ta'addanci a ƙaramar hukumar Barkin Ladi. Rahotanni sun nuna cewa sojojin sun cafke shi ne a lokacin da ya ɓuya don kai hari, tare da ƙwato bindiga ƙirar AK-47 da harsasai. Bayanai sun nuna cewa mutumin na shirin kai hari ga matafiya ne da ba su ji ba ba su gani ba a hanyar Kafi Abu Rakwak. Masu sauraro, kuna tare da Abbas Yakubu Yaura a wannan tasha ta Yaura TV. Dakarun rundunar Operation Lafiyar Jama'a sun damƙe wani da ake zargi da shiga ƙungiyar ta'addanci tare da ƙwato bindiga da harsasai a yankin Barkin Ladi da ke jihar Filato. Rahotanni daga majiya mai tushe sun bayyana cewa an kama wanda ake zargin mai suna Stephen Gyang, ɗan shekaru 40 ne, da misalin ƙarfe 9:12 na dare a ranar Asabar 6 ga watan Yulin 2025. Zagazola Makama ya wallafa a shafinsa na X cewa sojojin sun ce an kama shi ne bayan samun sahihan bayanan sirri da suka nuna cewa yana shirin kai hari ga matafiya a hanyar Kafi Abu Rakwa, wanda aka kama da shirin kai hari a Filato. Bayanan sirri sun bayyana cewa Stephen Gyang ya ɓuya ne a gefen hanya, inda ya shirya kai hari ga mutanen da ke wucewa ba tare da sun san komai ba. Dakarun da ke gudanar da aikin sintiri a yankin sun yi gaggawar mamaye wurin, inda suka kama wanda ake zargin ba tare da wata matsala ba. Binciken farko dai ya nuna cewa an samu bindiga ƙirar AK-47 haɗin gida mai cike da harsashai guda 30 daga hannun Stephen Gyang. An miƙa shi don bincike da ɗaukar mataki. Wanda ake zargin ya fito ne daga ƙauyen Kafi Abu, wanda ke cikin ƙaramar hukumar Barkin Ladi a jihar Filato. Rahotanni sun nuna cewa yanzu haka yana hannun jami'an tsaro domin ci gaba da gudanar da cikakken bincike da kuma ɗaukar matakin doka da ya dace. Ana ganin dai kama wannan mutumin wata babbar nasara ce wajen hana hare-haren da ake yawan fuskanta a sassan jihar Filato. Matafiya na fama da hare-hare a Filato. Hanyar Kafi Abu Rakwak da ke cikin jihar Filato na ɗaya daga cikin hanyoyin da ake fama da hare-haren ta'addanci, inda matafiya da dama suka rasa rayukansu a lokuta daban-daban. Hukumomi sun yi alƙawarin ci gaba da kai ɗaukin gaggawa da ƙara yawan sintiri domin kare rayuka da dukiyoyin jama'a a yankin.